A'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da saduwa da ku cikin wannan shiri namu na tambayoyi kan azumi. Shirin da ke zuwa muku da gidan wannan talabijin namu na Sunna TV. Wannan shiri shine shiri na 8 cikin wannan wata mai albarka. Tare da ni kamar kullum akwai Dr. Ibrahim Adam Disina, liman masallacin Masjidin Rahama, wanda shi ke amsa mana tambayoyi. Kabar ta malam, barka da zuwa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, mai tambayar mu ta farko tana tambaya ne akan wai shin malam zan iya neman shika a wajen mijina saboda baya sallah?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Yan uwa masu ganin mu, jin mu da sauraron mu, ina ƙara mana sallamar musulunci bayan ta Malam Usmanu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi.
Sallah ginshikin addini ne, ɗaya ne daga cikin rukunan musulunci guda biyar.
Na'am. Haka ne.
Kuma abaci da ke bambance tsakanin musulmi da kafiri da mushriki.
Gaskiya ne.
Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin abin da Imam Muslim ya rawaita yana cewa bainar rajuli wa bainar shirki wal kufri tarkus salah.
Na'am.
Abin da ke bambance musulmi da mushriki da kafiri, musulmi na ɓangare guda, sauran suna ɓangare ɗaya, shine sallah.
Allahu
Shi na sallah, su ba sa sallah. Al'ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah faman tarakaha faqad kafar.
Allahu akbar.
Alƙawarin da ke tsakanin musulmi da Allah shine yayi sallah, duk wanda baya sallah kafiri ne shi.
Allahu akbar.
Sai dai waɗanda ba sa sallah sun kasu gida biyu. Waɗanda sun musanta cewa sallah dole ce a kansu, ba sa ganin ta a matsayin wajibi, ba sa ma jin cewa Allah ya ɗora musu.
Yinta.
Yanzu kuma akwai ma waɗanda suke ganin cewa ba ma Allah balle ya ɗora musu wannan ɗawainiyar.
La hawla wala
Ko wanda sun yadda akwai Allah amma kuma ba su yadda cewa dole ne a kansu ba, sun musanta wajibcinta. Waɗannan biyun babu saɓani akan cewa kafirai ne su na asali.
Kafirai.
Irin waɗannan in sun mutu ba za a yi musu sallah ba.
Sallah ba.
Ba za a binne su a makabartar musulmai ba.
Na'am.
Ko sakan ɗaya ba za a bar su zauna da mata musulmai ba.
Na'am.
Amma musulmin da shi ya yarda cewa shi musulmi ne, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora masa sallah a matsayin wajibi dole ne, ya yarda da Ƙur'ani, ya yarda da sunnar Manzon Allah, kaɗai dai wato shaiɗan ya masa fitsari aka saboda sakaci, saboda wasa, rashin kulawa da rashin damuwa da lamarin addini, shi yasa baya sallar.
Haka. Sallallahu alaihi wasallam. Haka ne.
Ko kuma yana yin ta amma yana mata wato a sha ruwan tsuntsaye, wani lokaci yayi, wani lokaci ba zai yi ba.
Tsalle. Haka.
To wannan shi ma an samu saɓani tsakanin malamai.
A kansa.
Wasu suna ganin cewa a duk da haka ma kafiri ne shi, wanda shi ne mafi ra'ayin mafi yawa cikin ra'ayin mazhabar Hanabila.
Na'am.
Yayin da jumhurul ulama ba sa ganin sa a matsayin kafiri, matuƙar dai yana musulmi, sallar ne kawai yake yin sakaci da ita. To kaga bisa ra'ayi na biyu wanda yake cewa bai kafirta ba, sallar ne kawai baya yin ta akan lokaci, ba za mu ce miki cewa ki gaggawar rabuwa da mijinki ba.
Haka ne. Haka.
Sai mu ce yi amfani da dukkan damammakin da kike da shi, musamman irin damammakin da kike iya lallasa zuciyarsa, ki shawo kansa, ki masa wayo, ki karɓi kuɗi a hannunsa, ko ki sa shi ya yi wani abin da kike so. To yi amfani da waɗannan dabarbarun man baiwar Allah, duk cikin da'awa ne da biyayya, ki sa shi ya sallar.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ki haɗa da Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
In ya gagara, ki kai kukansa gurin wanda kin san yana jin maganarsa.
Haka.
Ki yi amfani da malaman da ke unguwarku ko ke garinku ko wanda yake saurarawa, a yi masa nasiha.
Gaskiya ne.
Ki haɗa shi da iyayensa. Ba wai ki yi amfani da dukkan makaman lokaci guda ba, amma dai ki bi abin mataki-mataki har sai in haƙa ta kasa cimma ruwa, wato an kai wato magariyar tikewa, To a irin wannan yanayin ba za a ci gaba da zama ba, don gudun kada zama da maɗaukin kanwa ya sa mutum farin kai, musamman ma mata wanda miji yana da tasiri akan addininsu.
Eh, ƙwarai. Mataki. Sosai. Kanwa ƙwarai kuwa. Kawo farin kai. Gaskiya ne. Akan addininsu. Gaskiya ne.
Wannan shine abin da zan faɗa. Saboda haka tun dai ran gini tun ran zane. Don Allah in za a yi aure ba wai kawai a ringa duba ya kammala digiri ko yana da aiki ko su waye iyayensa ba.
Gaskiya ne.
Lallai a ringa bincika addinin mutum.
Gaskiya ne.
Hanyoyin bincika addini, za a ringa bincikan waɗanda yake rayuwa da su, yana sallah, yana kulawa da addini. Saboda duk wata gatar da ka yi wa 'yarka, duk wani kayan ɗaki da ka kai mata, duk wani bikin da aka sha, idan ya zamto cewa ƙarshe mijinta marar addini ne, to ka cuci 'yarka.
Gaskiya.
Domin ko ta ji daɗin rayuwar duniyar nan, in ba a yi wasa ba wuta zai jagorance ta zuwa a gare ta. In har da gaske kana son ta, in har da gaske kai ka yi imani da Allah da ranar lahira, to yi ƙoƙari ka ga wato ka shirya musu kuma yanayin da insha Allah lahirar su ma za ta yi kyau.
Gaskiya.
Wallahu ta'ala alam.
Masha Allah.
Tunda da yawa daga cikin auratayya yanzu sai bayan an girma sai ake ta da na sani. Wasu matan su ma lokacin da aka yi addini, aka yi auren, ba a da addini.
Gaskiya ne.
Sai bayan yanzu kuma an gane addini, kuma sai a ga cewa wannan mijin ba shi ya fi dacewa a aura ba.
Gaskiya ne.
Ko auren sa ma matsala ce, ko zaman da aka yi zama ne irin na rashin addini. Saboda haka kada ki yadda irin kuskuren da ya faru a kanki ya faru a kan 'ya'yanki da jikokinki.
Tabbas.
Wallahu alam.
Masha Allah. Sai mai tambaya na gaba ke tambaya, malam, menene mu'jizar annabawa? Wai shin sahabbai ma suna da tasu mu'jizar?
To mu'jiza, miracle, wani abin da yake gagara koyo.
Na'am.
A cikin hadisi ruwayan Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wani annabi cikin annabawa face sai da Allah ya bashi wani abu na aya wanda ko dan wannan abun ma mutane sa yi imani da shi.
Na'am.
Amma ni abin da aka bani wahayi ne da ake karantawa, don haka nake fatan na fi su yawan mabiya.
Na'am, na'am.
Wannan ke gwada cewa ashe annabawa an ba su mu'jiza.
Lallai.
Misali, Annabi Dawuda alaihi salatu wassalam ya zamto gagara koyo. Gashi annabin Allah kuma yana mulkar mutane da aljanu.
Gaskiya. Suleiman.
Annabi Suleiman nake so in ce.
Na'am, na'am.
Annabi Musa alaihi salatu wassalam yana da ɗan sandansa wanda in ya ajiye shi yana iya rikidewa ya zamto wani abu daban.
Lallai kuwa. Allahu akbar.
Ya zamto macijiya da za ta iya haɗe manya-manyan namun daji. Rikidewar zuwa macijiyar mu'jiza ne.
Gaskiya ne.
Kuma maciji ya haɗiye giwa, nan ma wata sabuwar mu'jiza ne.
Shi ma mu'jiza ce. Gaskiya.
Yana da sandan nan, in ya saka hannunsa a cikin hamatansa, yakan iya zo mai da shi kamar a torchlight, zai dinga haska masa gaba.
Na'am.
Wannan sandan in ya buga tsakiyar kogi, hanya takan fito a tsakiyar kogi, kogin ya dare ya fitar da hanya yadda mutane za su iya wucewa.
Allahu akbar.
Annabi Isa alaihi salatu wassalam, Annabi Isa yana rayar da makafi da guragu, yana rayar da matacce ma da izinin Allah. Shi ko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama nasa ta wannan fannin ma ba iyaka.
Allahu alaihi wasallam. Allahu akbar.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, a cikin hadisai ingantattu nagartattu aka rawaito cewa an shasha samun kamfan ruwa, rashin ruwa. Manzon Allah ya ajiye hannunsa akan wata ƙwarya, akan wata kwantena, ruwa ya ringa zuba, a sha, a yi alwala, a yi guzuri.
Allah. Allahu akbar.
Babu wani ciwo daga jikin manzon Allah sallallahu alaihi ke fita.
Allahu akbar.
Annabi sallallahu alaihi wasallam shine wanda tun gabanin ya zamto annabi ya ce ya san wani dutse da in ya zo wucewa ta gabansa yana masallama.
Dutse.
Ƙwarai.
Allahu akbar.
Annabi sallallahu alaihi wasallam shine wanda ya magana da raƙumi, ya yi magana da saniya, ya yi magana da damu, ya yi magana da barewa.
Allahu akbar.
Zaka alladhi qad kallamathu ghazalatun wadhabbu kallamahu li halli wasaqi.
Allahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Farin wata ɗin nan da muke gani a sararin samaniya ya taɓa saukowa Iqtarabat as-sa'atu wa shaqqa al-qamar wa in yaraw ayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir.
Anshaqqa al-qamar. Allahu akbar.
Sun ce ba za su yi imani da manzon Allah ba har sai farin wata ya sauka ya rabe biyu, ya kuma sauka ya kuma rabe biyu.
Kuma rabi biyu.
Amma duk da haka wanda Allah bai nufe shi da imani ba, ba zai yi imani ba.
Allah. Allahu akbar.
Annabi sallallahu alaihi wasallam nasa da yawa fa, mu'jizarsa da yawa sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne.
To amma duk da haka babbar mu'jizar manzon Allah ita ce Alƙur'ani mai girma.
Al-Qur'an, Al-Qur'an, Al-Qur'an.
Wannan littafi da muke karantawa, Malam Usman, Larabawa ba a san su da ƙarfin tattalin arziki ko ƙarfin soja ba.
Allahu akbar.
An san su da zalaƙa da bayani da fasaha. Su ne suke yin kasuwar baje kolin zance duk shekara a garin Makka. Amma suna ji da kansu wajen tsabar fasaha ɗin. Aka ce ga zance daga Allah, wanda yake jin ba daga Allah ba ne ba wannan littafin, ga fili ga doki, kuma ma ba za ku iya ba. Qul la in ijtama'at al-insu wal jinnu ala an ya'tu bi mithli hadha al-Qur'an la ya'tuna bi mithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'din zahira. Duk wani littafi da aka saukar a ban ƙasa tun daga farkon duniya har zuwa Alƙur'ani, sai da aka yi ƙoƙarin canja shi, ko ma yanzu ba a da tabbacin wato akwai wani abu na asali. Domin abin da rage a Tauran da Linjila shine abin da ke yawo a tsakanin mutane. Shi kuwa Qur'ani ya riga ya tona mana asirin su cewa duk wani abu daban ne yanzu, ba shine abin da Allah ya saukar ba. Amma aka ce Qur'ani, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun.
Yana nan.
Mu muka saukar da shi, mu kuma za mu kiyaye kayan mu.
Allah, Allah.
Aka ce gashi nan, walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Da a ce wannan littafin ba daga gurin Allah yake ba, da an ringa samun saɓani da yawa. Muna ganin yadda wani littafi shi ɗayansa amma da different version.
Of course.
Akwai King James version, akwai American Standard Bible, akwai New Revised Version, akwai New Jerusalem version, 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 version.
Alright.
Amma ina Alƙur'ani ba wannan abu.
Ɗaya ne shi.
Ai ko kira'o'i da aka ce ake da su, Warshu da Hafsu da Qalun da ruwayoyi duka ba wai wani abu ne na daban ba, duka lahaja ce.
Lahaja ce.
Kamar wannan yana cewa ungo, wannan cewa gashi, wannan cewa amshi, wannan cewa karɓi, duk abu da ne.
Sokotanci, Kananci, Zamfaranci.
Yawa, a'a, ana magana Hausa ne ba.
Yawan da Hausa muke.
Yawa. Malam Usmanu, saboda haka abin da ake nufi da mu'jiza shine abin da Allah ke ba wa annabawa don ya zamto wato gagara koyo ga duk wani wanda yake jin cewa su ba annabawa ba ne ba.
Na'am, na'am. Na'am.
Karama kuma wata aba ne da Allah Maɗaukakin sarki kan gudanar da ita a gabawa. Sahabi ne shi, tabi'i ne shi, ko har zuwa yau za a iya samu.
Ita ba ta kai mu'jiza ba.
Ba ta ɗauki mu'jiza ba.
Na'am.
Ai kaga mu'jiza ita annabin yakan fito yana yin fito na fito da ita ma waɗanda suka musanta shi, kuma ya bugi ƙirji, kuma addini ya umarci shi ne ya bayyana ta.
Ya bugi ƙirji da ita. Alright. Allah.
Amma karama kuma ɓoye ta ake yi.
Allahu akbar.
Kuma shi mai karama bai isa ya bugi ƙirji ba. Kuma ita karama tana iya bayyana a hannun wanda ya fi ka nagarta, ko da shi ɗin nagartarsa ba ta ƙololuwa ba ne ba. Yanzu musulmi wanda yake ba wai na can can ƙololuwa wajen tsoron Allah da takawa ba, wani abu na karama a ce in ya kama zai iya bayyana akan wanda yake ba musulmi ba, saboda ya fi shi imani.
Eh, eh.
Duk wanda ya fi ka imani, nagartarsa za ta iya bayyana a kanka. Saboda haka a rabu da waɗannan zantukan da ake ta magana wasu karamomin abubuwa.
Kiram. Gaskiya ne.
Wannan rabu da waɗannan magana, ana maganan karama ta gaskiya ne.
Ana. Allah.
Waɗannan kuma galibi wasu ƙarairayi ne kawai da wasu suka ta ƙirƙirawa suka ba wa wasu mutane, har ma suna ƙoƙarin wato ɗaga su sama da Allah, sama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne. Wasu ma aljanu ne ma.
Malam Usmanu, muna ganin yadda yanzu wasu suka ɓata, yadda suke magana akan jagororinsu ko mabiya ko malamansu ko waliyansu, yadda suke kuzuzuta su suke kan malamarin nasu, duk da cewa sun fi kowa cika bakin suna son manzon Allah, amma sun fi galibi ba manzon Allah suke nufi ba, wato kuzuzuta wannan a shehunna suke yi kawai, suna fakewa ne da guzma dan harbi kasana kasana.
Wallahi. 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 Ko halaye. Gaskiya ne. Da guzuma.
To wato duk lokacin da ka tuno irin waɗannan abubuwan fa, kaga da baka tambaye ni ba yanzu kuma ba abin da ya zo ƙwaƙwalwa ta irin zance akan kuma masu magana akan wai su Alƙur'ani kaɗai za su bi, ba za su bi Sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba.
Allah. Wallahi tallahi.
Waɗannan mutanen barnarsu da halakarsu ba 'yar kaɗan bace ba.
Halaka.
Su ma wato wani salo ne sabo na rusa musulunci. Domin idan aka rusa sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, komai zai rushe. Shi kansa alqur'anin rusa shi zai yi.
Sosai. Ƙwarai kuwa.
Domin alqur'anin su waye suka zo mana da shi? Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sahabban manzon Allah. Ƙwarai kuwa.
Na'am, mu je.
Madalla. Sai mai tambaya na gaba kuma malam. Yana ce, shin malam zan iya bin ɗan bid'a sallah?
To, farko dai wane ne ɗan bid'a?
Na'am, na'am.
Ɗan bid'a shi ne mutumin da ya zo da wani tsari na ibada wacce babu ita a zamanin manzon Allah, wanda kuma akwai iya yiwuwarta a zamanin manzon Allah, amma manzon Allah bai yi ba.
Allah alaihi wasallam. Bai yi ta ba.
In na ce akwai iya yiwuwarta, saboda wasu suna ganin yanzu to ai masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yanzu ba wutar lantarki. To ai ba wutar lantarki a zamanin manzon Allah.
Lallai babu.
Kuma ai wutar lantarki ba ta da alaƙa kai tsaye da ibada, kawai dai tana taimakawa yanayin da za a yi ibadar ne.
Kawai.
Kuma hadisin Abdullahi na Aisha kai a cikin Bukhari da Muslim da lafazin man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Wato hadisi ne mai banƙayi, yana gwada maka jawami'ul kalim na manzon Allah, inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya bashi iya dunkula zance mai yawa a cikin wasu 'yan gajerun kalmomi.
Allahu akbar.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce man ahdasa, duk wanda ya ƙirƙiri wani abu.
Na'am.
Kawai da a nan gurin ya tsaya da shi kenan, duk wani abin da babu shi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zamto ƙirƙirarre, ya zamto bid'a. Sai mu ce rigar ka nan bid'a ce, wannan mic namu bid'a ne, tibin da muke magana, kyamara, komai ma bid'a ne.
Bid'a.
To amma saka ce ba wai ƙirƙira ne ai laifin ba, ai man ahdasa fi amrina da ya ƙirƙira sai ce kuma wannan abin yana cikin lamarin addininmu.
Addini. Gaskiya.
Man ahdasa ya ce lamarin addinin, ma'ana kamar in an yi shi akwai wata ibada da za a samu.
Akwai lada da za a samu.
Yanzu me yasa muka ce wanda suke zama su kewaye kyalle suna wasu wuridi, bayan wannan sallan ma laifi ne? Akwai kuma wasu riyace-riyace da kudurce-kudurce da suke da shi. Ana cewa wanda yake karanta Jawharatul Kamal, wa man tala Jawharatul Kamali sab'an yakunu sayyidul arsali wal khulafa'ur rashidun al arba'a ma dama dhakiran laha ba'du ma'a wa dhaka bil ajsadi lil arwahi wa laysa lil mumkin min nashati. Wanda ya karanta wai Annabi sallallahu alaihi wasallam da Abubakar da Umar da Usman da jikinsu za su shigo su zo yadda yake karantawa. Amma mun kiri bai da rabo. Kaga duk waɗannan kirkire-kirkiren abubuwa ne na ƙarya. Kaga Yawwa, kaga wannan man ahdasa ce fi amrina.
An hana ka ƙaryatawa da gangan. Ƙwarai kuwa.
Yawwa, yanzu misali da wanda suke maulidi, birthday na Annabi sallallahu alaihi wasallam, da ba su ce wannan abin ibada bane ba, ko kuma ana samun lada akan wannan abu, da sai a ce kamar bikin ɗaurin aure.
Ibada ba ce, gaskiya ne. Da yin ta ba. Haka.
Amma riyan da riyawar da suke yi cewa wannan abin ibada ce kuma ana samun lada, to wa ya faɗa musu wannan abin ibada ne?
Ƙwarai ƙwarai.
Wal aslu fil ibadati tawaqquf. Asali a ibada shine ka tsaya inda ka tsayar da kai. Shine fa karatun Malam Usman.
Gaskiya. Gaskiya.
Yawwa, saboda haka ita bid'ar karan kanta gida-gida ce.
Na'am.
Akwai mai zafi. Yanzu wanda suka yi zo da bidiyoyin da gaba ɗaya ma za ka iya cewa ƙaryata musulunci ne, irin waɗanda aka samu suke inkarin cewa Allah subhanahu wa ta'ala ba shi da kaza, ba shi da kaza, irin su Jaham ibn Safwan. Jaham ibn Safwan wa shi'atuhu al-ula jahadu sifatil khaliq ad-dayyan bal attalu minhu as-samawati al-ula wal arsha akhlawhu min ar-rahman ونفوا كلام الرب جل جلاله وقضوا له بالخلق والحدثان قالوا وليس لربنا سمع ولا بصر ولا وجه فكيف يدان وكذاك ليس لربنا من قدرة وإرادة أو رحمة وحنان كلا ولا وجه يكون به سوى ذات مجردة بغير معان وحياته هي نفسه وكلامه هو غيره فأعجب لذا البهتان. ولا ويكون ما الله كومي.
Komi ba.
Allah ba shi da kudura, ba shi da irada, ba shi da kaza.
Ai, ji ba gani.
Kaji ya kore ma Allah, ya mai da Allah wani abu daban. Kaga wannan bid'a ce.
Bid'a ce ƙato.
Wanda ya sa wani sarki a zamanin daular Abbasiyya, Khalid ibn Abdullah al-Qasri, har ranar sallah yanka shi. Yace wannan hukuncin sa ai ma yankawa ne.
Yanka shi ka.
Yace ranar layya ce, kowa ya yi layya da abun yankansa, ni zan yi yanka layya ne da wannan.
Allah.
Ya tsere masa da hukuncin kisa.
To idan mutum bid'arsa ta kai a fitar da shi daga musulunci, wannan ba a tashi gaba ɗaya, ba magana a bihi sallah.
Gaskiya ne.
Amma dan mutum na yin maulidi ko mutum na yin zikiri ko na buga ƙirji yana zikiri ko mutum na wani taron suna ko na wani abun da yake bid'a ce wacce take ba ta cire shi daga musulmi.
Su taron suna. Daga addinin musulmi.
Yanzu idan mutum ya yi maulidi, ba inda ka ce masa arne ne.
Ba dama ka ce masa
Yawa, idan mutum ya taron suna, ba ka suka ce masa shi arne ba.
Gaskiya ne.
Idan mutum ya yi wani abun da yake babu shi a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne, amma bai aikin bai fitar da shi daga musulunci ba, illa iyaka zaka ce yayi sabo, to wannan zaka bi sallah.
Gaskiya ne.
Sai dai duk lokacin da yake cewa akwai nagartaccen liman
A wani masallaci.
mai kyau da sunna, shi yafi dacewa abi sama da wanda yake sama sama ne.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Amma idan guri ya zamto cewa babu wani limamin sai wannan din, to ai da ka zauna a gida ba za ka yi sallah da jam'i ba, wanda ka fita ka bi shi a bayan wancan.
Sallah ba. Sosai. Gaskiya ne.
Saboda haka wannan kuma wani abu mamaki, wani abun da ya kamata mu sani cewa mu kula ƙwarai da gaske.
Na'am.
Sheikh Islam Ibn Taymiyyah yake cewa duk wanda in yayi sallah shi ɗaya Allah zai karɓi sallarsa. To haka ya halatta a bi sallah. Ka san ma'anar haka?
Mutlaka.
Ma'anar haka shine in kuwa haka ne, duk wanda ka ƙi bin sa sallah akwai wato nau'i na fitar da shi daga musulunci.
Ai ka hukunta shi.
Kamar ka masa hukuncin fitar daga musulunci. Shi yasa kake ganin sallah a bayansa bata bi ba.
Sosai sosai.
Saboda haka sai a kula ƙwarai da gaske.
Gaskiya ne.
Maganar wani ɗan bid'a bai halatta bi sallah ba, dole sai an tantance bid'ar tasa ta zamto mai ƙololuwan da za ta fitar da shi daga musulunci.
Ta kafurtawa.
Amma kuma in akwai wanda yake da sunna kuma shi fi dacewa a bi. Wallahu ta'ala a'lam.
Masha Allah. Mai tambaya daga malam yana tambaya ne, shin zan iya yin addu'a in shafa a fuskata bayan na ɗaga hannu?
Akwai hadisi da ke cewa idan sa'altumullaha ta'ala fas'aluhu bi butuni akfikum wa la tas'aluhu bi zuhuriha thumma la turadduha hatta tamsahu biha wujuhakum fa inna Allaha ja'ilun fiha baraka.
Na'am. Na'am.
Cewa in za ku roki Allah, ku roƙe shi da tafukan hannunku, kada ku ajiye har sai kun shafa fuskar ku da su, don Allah zai sanya albarka a cikin shafawar da kuka yi wa fuskar ku. Wannan hadisi ba na Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ne ba.
Alaihi wasallam.
Duk da yake cewa Ibn Hajar a cikin Bulughul Maram ƙarshe ƙarshe yana ƙoƙarin tada hadisin, ya ce hadisi ne wanda za a iya karɓansa a matsayin abin da za a iya kafa hujja da shi, amma malamai suka ce a'a.
Na'am.
Duk da cewa kai bajimi ne a ilimin hadisi, amma a nan gurin kayi kure, saboda shi wannan hadisi ta duk inda ya fito, ya fito ta hanyar waɗanda malamai suka ce maƙaryata ne.
Baka kure.
Wa in yakul li kadhibin aw shadda aw qawiya ad-da'fu fala yujbaru da, inji Imam al-Iraqi.
Na'am.
Cewa idan dai har hadisi ya zo ta hanyar waɗanda suke maƙaryata ne ko ya zamto sha dai hanyoyinsa, ba zai amfani da shi ba. Hadisi ne wanda yake mai rauni. Saboda haka Imam al-Baghawi ake cewa yake ake rawaitowa da gare shi yake cewa duk wanda kaga yana yin addu'a kuma yana shafa fuskarsa, to ba mai yin haka sai wanda yake gabo, wanda bai san karatu ba, domin babu wani amfanin shafa fuska, ba wani abin da za ta kara maka.
Allahu akbar.
Hadisin bai inganta ba.
Allahu akbar.
In kai ya za ka yi, sai ce sai ka ajiye hannunka. Ai ka san yadda ka ajiye hannunka.
Ainun kuwa.
Yanzu misali in ka ɗaga hannu, ina ce ka ajiye hannunka, sai ka ce ka rasa yadda ka ajiye, sai ka abu shi kai kuma ka ci gaba da hidimanka.
Ainun. Ya ka sake shi shikenan. Na rufe.
Sai dai kawai shi ɗaga hannun ɗaya ne daga cikin ladubban addu'a. Duk addu'an da aka yi ta da ɗagaggen hannu ya fi wacce aka yi ta babu ɗagaggen hannu.
Ne. Babu ɗaga hannu.
Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi yana ƙarfafan ɗaga hannu in za a yi addu'a. Ya mudda yadayhi ila sama'i yaqulu ya rabbi ya rabb, wa dhakara rajulan yutilu safara ash'atha aghbara yamuddu yadayhi, yana ɗaga hannunsa zuwa.
Gaskiya. Sosai ila sama.
Kuma Ubangiji yana jin kunyar bawa ya ɗaga hannunsa ya roƙe shi kuma ya zanto cewa ba a bashi komai ba.
Ba biya masa buƙata ba.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wani ruwaya, wata ruwaya yake cewa ba wani bawan da zai ɗaga hannu ya roƙi Allah sai an bashi ɗaya daga cikin abubuwa guda huɗu.
Na'am, na'am.
Ko dai a biya masa buƙatarsa, abin da ya roƙa a bashi, ko kuma a bashi sama da abin da ya roƙa, Allah kenan.
Karimi kenan.
Ko kuma a jinkirta masa cewa yanzu ba shine lokacin da ya kamata ya ci gajiyar wannan abin da ya roƙa ba, sai wani lokaci.
Wannan abin ba. Allahu akbar.
Ko kuma isa irin ta Allah ce za a baka amma ba yanzu ba.
Allahu akbar.
Ko kuma a ce duk ba haka za a maka ba. Za a tunkuɗe maka wani bala'in da ya yi niyyar samun ka.
Yes. Allahu akbar.
So in dai bawa zai a Ɗaga hannu To ba taɓa Bai tafiya haka.
Addu'a, eh. Bai tafiya haka kawai.
Ko ba komai bane baka ɗaga ka ce Allahumma rabbas samawati wal ard. Kawai faɗin haka, ka kira ka yi wa Allah kirari, zaka samu lada.
Gaskiya ne.
Saboda ka yi zikiri.
Sosai, sosai, sosai.
Shi yasa za ga saboda muhimmancin addu'a, duk gaɓoɓin ibadojin nan, sallah ne, azumi ne, aikin hajji ne, cike suke da addu'a.
Da addu'o'i. ƙwarai sosai.
Ko ina Cikin addu'a.
Sosai.
Addu'a wa mukhul ibada, dalakin ibada.
Gaskiya ne.
Kawai ƙarin bayani da zan yi, duk da cewa ba a tambaya ba, yadda ake ɗaga hannu in za a yi addu'a.
Haka ne.
Da yawa suna kurakure. Domin yadda ake ɗaga hannu in za a yi addu'a, Malam Usman, ina tsammanin mun taɓa faɗa cikin wannan shiri.
Haka ne.
Kamar da Ibn Hajar, Ibn Rajab in ke son in ce, ya ambata a cikin littafin sa Fathul Bari, sharhin Bukhari. Yana da sharhin Bukhari bayan na Ibn Hajar.
Na'am.
Ya ambata cewa siffar ɗaga hannu ita ce mutum, kuma ya kawo asar da yawa daga sahabban manzo Allah sallama cewa yadda ake ɗaga hannu shine wato kamar mutum zai karɓi kaɓaki, kamar mutum zai karɓi ƙwarya, haka haka haka.
Na'am.
Ya sanya tafukan hannunsa na cikin tafukan hannunsa suna kallon sama, Yayin da ba tafi abunan bayan hannunsa kuma yana kallon ƙasa.
Sama. ƙasa. Na'am.
Amma an kai haka kamar za ka zunguri sama, Ka ya zamto tafukan hannunka suna kallon fuskarka, bayan hannunka kuma yana kallon gabanka.
Gaskiya ne, gaskiya. Gaban ka ƙwarai.
To ai ba wanda za ka karɓi wani abu a gurinsa da wannan tsarin.
Tunda Neman karɓa kake so.
In za ka karɓa haka yi, abin da fa Allah ke so shine ya ganga kana roƙo, kowa ga kana kaka, an san wani abu kake roƙa.
Kawai kana roƙo.
Wannan ƙasƙancin da ka shiga, kuma an san mawa kake wa Allah.
Ƙwarai, ƙwarai. Sosai, sosai.
Wannan yana daga cikin abin da Allah zai sa ya tausaya maka ya baka. To kuma kace ai haka, to ya ake karɓa, ya ake karɓa wannan?
Kuma malam, ko da kyautan za a zo a bayar ana raba abu fa, ba za ka yi haka ba.
Ba haka. Wanda aka ya baka bada wanda ya rufe fuskarsa. Amma na san da yawa wasu ba su sani ba sani ba.
Wallahi gaskiya ne.
Mutane da sun sani cikin sauƙi za su gyara.
Wannan fiƙihu ne mai amfani lallai, wallahi sosai kuwa.
Allah shi taimake mu.
Ya Allah, amin. Masu kallon mu da sauraron mu, wannan shine ƙarshen darasin mu ne insha Allah. Kafin zuwan wani darasi, a madadin shi Dr. Ibrahim Adam Disina, liman masallacin Madina Rahama, ni Usman Ibrahim Gokar nake ce da ku assalamu alaikum.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.